Yanzu akwai mutanen da da ana cewa wasu mutane ba sa iya cin 3 square meals, abinci so uku. Wannan tuni an daɗe, an daɗe da wannan tsohon tarihi ne, tun zamanin Shagari ne an daina cin uku. Dama biyu ne ake ci, ɗaya. To yanzu akwai waɗanda ɗayan ma ba sa iya ci, ɗayan ma baya iya ci. Garin rogo wannan wasu ba sa iya jiƙawa. Ana cikin wani irin hali. In kai kana cikin rufin asiri, to fasal rabbaka al'afiya, ka nemi Allah ya ƙara maka rufin asiri. Amma ina gaya ma, a daren nan akwai waɗanda ba za su ci abinci ba, kawai za su kwanta ne. To yanzu irin waɗannan mutanen, da asuba in ya fito sallah asuba, tsakani da Allah, idan liman ya jawo Suratul Araf, me yasa ba zai gudu ba? Suka ce mishi dan biɗa. Suratul Araf aya 206 sai iya ba. Ya kwana dama a kan gadama yana tsima, balle ya tsaya. Shi yasa limamai kuma sai kun yi naku binciken ku, ku shiga cikin fiqihu, ku yi gyara game da abubuwa. Kana tsawaitawa da sai ka tuna, to yanzu fa an shiga wani irin hali. Ka tsawaita wani kam zai zauna. In ba haka ba, to sai ku samu first aid box a masallacin ku, dan akwatin fingo da Panadol. In wani ya faɗi ya suma, a barbaɗa mishi, da kuma garin kwaki. Yawwa, na fata an gane. Allah ya kiyaye. قال ابن عبد البر: ظاهر قول مالك هذا لا يجب الإعادة على من فعله عامدا، لقوله: وذلك خطأ من فعله، لأن الساهي الإثم عنده موضوع. 27: وهذا الخلاف إنما فيما عدا تكبيرة الإحرام والسلام. أما السلام فقد تقدم القول فيه، وأما تكبيرة الإحرام فالجمهور على أن تكبيرة المأموم لا يكون إلا بعد تكبير الإمام. Irin mas'alar da muka ainihin wato wuto ce, sai dai ta ɗan yi reshe kaɗan. Ina hukuncin idan da liman